Hantsi leƙa gidan kowa na Media TV. Tashar muna ilmantarwa, muna da labari.
Bayan da muka isa hukumar a headquarter ta hukumar 'yan sanda, sai aka kai ni gaban wani, aka ce mashi ya ɗauki ba'asina. Sai ya ce mani, muna so mu gaya maka dalilin kama ka shine tsohon ministan shari'a Malami ya rubuto mana takarda ta koke tun sati 2 da ya wuce, tun sati 2 da ya wuce, ina ƙara maimaitawa, cewa wasu mutane sun yi kutse a cikin email ɗin shi, sun yi kutse a cikin messages ɗin shi, sun yi cloning numbers ta WhatsApp, suna aiko mashi da kalamai na ban tsoro, suna tursasa shi ya ba su kuɗi. Ya kawo wannan ƙarin. Sai da ce a bani koken da ya kawo. Aka ban feji 4.5, gaba ɗaya ba inda sunana yake, ba inda aka ce an kawo ƙaran Mahadi, an kawo koke game da Mahadi. Na ce musu, to ai wannan ba abin da zan rubuta akan wannan. Saboda me? Na ce saboda ba inda suna ya. Suka ce to ɗauki ka rubuta cewa an baka koke da aka kawo, ka karanta da Turanci, ka gane Turanci, kuma ba inda sunanka yake. Haka ko na rubuta, an bani koken da Malami ya kawo, da Turanci ya kawo, na iya Turanci, na karanta, na fahimta, ban ga sunana ba. Haka na rubuta. Sai na biyu, sai aka ɗauko wasu takardu aka dunkule, sai aka ce min wannan takardun daga ɗakin da aka ɗauko ka aka same su, ga su. Aka ban takardu na karanta, takardu masu yawa. Sun ce musu, to ai a tsari na bincike, a tsari na doka, in ka je kama mutum kuma za ka bincike shi, kuma za ka bincike inda yake zama, ai sai ka je mashi da takarda ta farko, an bani izini in kama ka, na biyu an bani izini in binciki abin da ke cikin ɗakinka.
Hantsi leƙa gidan kowa na Media TV. Tashar muna ilmantarwa, muna da labari. Shirye-shiryen da ake a tashar suna da tasiri. Hantsi Media TV mai farin jini ga al'umma. Mata, maza, muna ta sanarwa, ka kuma ni a baku labari.